Idan ka ga budurwanka ta zo ta fara baka pressure, ta zo ta fara baka damuwa, ka siya mata kaza, ka siya mata kaza, kuma da ba ta yi. To yawanci matsalan yana kawo asali ne da ƙawaye. Because ƙawaye su ne support group ɗinta, su ne masu goyon bayanta, su ne masu bata shawara. Kuma ita gani take kamar shawaran da suke bata nan kamar suna son ta. Kuma indirectly suna so su rusa maka soyayyanka. Kai kana ɗan 100,000 ko maybe 200,000 a account ɗinka, ta kawo maka ɗawainiyan 60,000. Kaga ka fara yin baya, instead of ka yi gaba ka fara yin baya. Ƙawaye suna bata pressure, ita kuma tana baka pressure. Ita ƙawayen wani maybe saurayinta yana mata wani abu, ita ma tana so ta zama the same thing kamar wancan ƙawaye. Shi yasa ƙawaye ba alheri ba ne. Hankalinka ya tashi idan ka ga cewa budurwanka tana da ƙawaye. In ba wani son ka take sosai ba, za ka iya raba su ba. Sai dai tana son ka sosai, tana son ka almost 90 to 100%. Shine idan ka gaya mata cewa ta rabu da wannan ƙawayen, za ta iya rabuwa da ita because ita ta zaɓi ta ci gaba da soyayya da kai fiye da ci gaba da ƙawaye da ƙawarta, ƙawance da ƙawarta. So ƙawaye ba alheri ba ne a relationship because za su rusa maka soyayyanka. A koyaushe za ta iya rusa maka soyayyanka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.